Idan za ka bar gida, ka yi nafila raka'a biyu. Sai manzon Allah ya ce, tamna'anika makharajas su'i. Waɗannan raka'o'i guda biyu da suka yi za su kare ka daga mummunan fita, in ji manzon Allah. Kaga za ka samu tsaron Allah wannan barin gidan da kai har ka dawo a dalilin nafila raka'a biyu da kai. Sai manzon Allah ya ce, wa idza dakhalta manzilaka, idan ka shigo gidan, fa salli raka'atayn, kai sallah raka'a biyu. Malamai suka ce wannan nafilar in an yi ta idan zaka bar gida da kayi ta, to ba zama zaka fita. In dai kayi ta, to ba a san ka zauna gidan, sai ka wuce. In ka dawo kuma kar ka zauna sai kayi. Idan ma baka da alwala ne, to sai ka je ka yi alwala. Kuma duk sa'ilin da zaka shiga gida zaka yi wannan nafila, kuma duk sa'ilin da zaka fita zaka yi. Kar ka ɗauka wai akwai lokutan da ba a yi, kamar misali lokacin fitar rana, lokacin ɓuya. Zawatul asbabi, duk wata nafila da take da sababi ana yin ta a kowane lokaci. Wannan yana daga bayanin da malamai suka yi, kamar fatawa Ibn Usaimin, wanda yana mujallar na farko shafin 354. Kaga an samu hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan kana neman tsaro ma gidanka, akwai tsaron da ya wuce wanda manzon Allah ya bamu? Babu wani tsaro da zaka samu wanda ya fi abin da Annabi Muhammad ya karantar da mu. Zaka bar gida kayi nafila raka'a biyu, ka dawo gida babu zama sai kayi nafila raka'a biyu. Manzon Allah ya ce idan ka shigo kayi nafila raka'a biyu, tamna'anika madkhala su'i, waɗannan raka'o'i guda biyu za su kare ka daga mummunan shigowa. Kaga kenan har ka bar wannan gida kuma ba za ka ga wani abu mara kyau ba. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 505. Akwai ma hadisin da ya zo a littafin Al-Musnadul Imami Ahmad, yana hadisin 522. Akwai wani da ake kiransa Umar bin Ubaidillah bin Ma'mar, gwamna ne a yankin Farisa. A zamanin da yankin Iran zuwa gabas ana kiransa Farisa. To zamanin Abdullah bin Umar yana da rai, kaga zamanin sahabban manzon Allah kenan. Tunda wannan hadisin muka karanta yana daga cikin hadisan da Abdullah bin Umar ya rawaito. Wannan gwamnan kataba ila Ibn Umar, ya aiko takarda musamman ya aika ma Abdullah bin Umar, yas'aluhu an salati, yana tambayan Abdullah bin Umar albarkan sallah. Shine sai Abdullah bin Umar ya rubuta amsa ya aika mishi, ya ce mar, inna Rasulallah, shi Annabi Muhammad, kana idza kharaja min ahlihi, idan zai bar gida, salla raka'ataini, yana salla raka'a biyu, hatta yarji'a ilaihi, har kuma har ya dawo gare su. Kaga ya gwada cewa duk sa'ilin da manzon Allah zai bar gida yana sallah raka'a biyu. Kaga baya ga wancan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri. To don haka yasa nafila gaba ɗaya ake son a yi ta a gida. Al-Imam an-Nawawi yace sawa'un fi hadha ar-ratibatu wa ghayruha, hatta nafilfilu ratibai, nafilar da ake kafin ayi sallar azhar, bayan sallar azhar, kafin ayi la'asar, bayan maghrib, haka kuma nafilar da ake bayan isha'i, da kuma nafilar da ake kafin sallar asuba, raka'atul fajr, waɗannan su ake kira ar-rawatib. Gaba ɗayan su a gida aka fi so mutum yayi, sai dai idan babu halin zuwa gidan. Idan babu halin zuwa gida sai kai a masallaci. Illa sha'air zahira, in ka ji an ce ana son a yi wata nafila ba a gida ba, al-Imam Nawawi yace to sallar idi ce, wal kusuf, ko sallar dushewar hasken rana, wal istisqa, ko sallar ta roƙon ruwa, wat tarawihu, ko sallar tarawihi na asham, wa kaza ma la ya ta'atta fi ghairil masjid, haka nan sallar da ba zai yi ba sai a masallaci, kamar misali tahiyatul masjid, kaga a masallaci ake yi, ba za ka ce za ka je gida ka yi shi ba, tunda gidan ma yana da nashi tahiyya din. In ka shiga ka yi nafila raka'a biyu, in za ka fita ka yi nafila raka'a biyu, masallaci ma yana da nashi. To kaga tahiyatul masjid ba za a kai shi gida ba. Wa yundabu kaunuhu fil masjid, a masallaci ya kamata a yi shi. Sai ce hiya raka'atat tawaf, kamar misali mutum ya gama tawafi, waɗannan nafilfilu da ake raka'a biyu nan ma ya kamata a ce a gida, a masallacin mutum zai yi. Amma banda Nafilfilu da ya zama ƙa'ida ne a masallaci ake yin su, da duk wata nafila ka yi ta a gida yafi, banda sallar walha, ita ce ta samu hadisi daga bakin manzon Allah. Sallar walha, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce, inna Rasulullahi qala, manzon Allah ya ce, man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba, wanda ya bar gida yana da tsarki, yana da alwala, ya tafi don yayi sallar farilla a masallaci, fa ajruhu ka ajril hajjil muhrimi, ladansa yana kamar ladan mutumin da ya tafi aikin hajji. Ka duba lada garaɓasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana ta hadisan manzon Allah. Ka yi alwala daga gida ka zo masallaci, ladar ka kamar wanda ya tafi aikin hajji. Wa man kharaja ila tasbihi duha, sai annabi ya ce wanda ya fito saboda ya je nafilar walha. Kaga annabi ya ce wanda ya fito ya dan ya tafi nafilar walha, la yansibuhu illa iyyahu, babu abin da ya fito da shi daga wannan guri face kawai dan yayi nafilar walha, fa ajruhu ka ajril mu'tamir, ladansa kamar mutumin da yayi umra ne. Akwai riwaya da ta zo, manzon Allah ya ce, man masha ila salatin maktuba fil jama'a, idan ka tattaka da kafafunka saboda ka je sallar jam'i a masallaci, fahiya ka hajjatin, ladanka kamar wanda ya sauke aikin hajji daga gida kurum ka zo masallaci. To sai annabi ya ce, wa man masha ila salati tatawwu'in, idan mutum ya tattaka zuwa sallar nafila, fahiya ka umratin tamma, wannan yana daidai da umra cikakkiya. To kaga annabi ya ce wanda ya fito saboda ya tafi sallar walha a masallaci, kaga kenan walha ta samu wani hadisi na musamman daga bakin manzon Allah, kuma hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 558, yana Sahihu Targhib hadisin 557, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisin 6228. Sai malamai suke cewa, to yanzu ya za mu yi mu haɗa waɗannan hadisai kashi biyu, tunda an ce nafila gaba ɗaya a kai ta gida, to ita kuma walhafa sai a batta a masallaci, ko ita ma a gidan ya fi dacewa? Wanda in ka dubi rayuwar manzon Allah, ya yi walhan a gida. Littafin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, da yake wannan hadisin Abu Umama al-Bahili yana riwaya ta al-Imam Abu Dawud, don haka sharhin littafin a mujallar na biyu shafin 197 zaka ga yake cewa, wa min haza akaza a'immatuna qawluhum sunna fi duha fi'luha fil masjidi. Ina ne yafi dacewa a yi sallar walha, shin a gida ne ko a masallaci? Domin ga hadisin Abu Umama al-Bahili, idan ka bar gida ka tafi masallaci don ka yi sallar walha, duk da cewar walha ita ma nafila ce, manzon Allah ya ce ladanka kamar mutumin da ya umra ne. To shin kowace walha ko kowaye, ko akwai wanda ya zama larura gare shi? Shine sai malamai suka ce a'a, yakunu fi jumlatil mustathniyati min khabari afdal salati al-mar'i fi baitihi ila al-maktuba. Wato wannan annabi ya faɗa ne ga mutanen da walha take samun su ba sa gida. Kaga sai annabi da yake Allah ya nuna mar akwai mutumin da walha za ta same shi yana wurin aiki. Kamar misali kana ofis walha ta same ka, ko kana shago walha ta same ka, ko kuma ka yi tafiya ka tafi kai baƙo ne, domin annabi ko da a tafiya baya barin sallar walha. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ko tafiya yayi bai barin sallar walha. To idan ka sauka a hotel, me ya kamata ka yi? Nemi masallaci don ka yi sallar walha. A maimakon ka yi sallar a ofis, ka tafi masallaci ka yi sallar walha. Amma idan a gida kake ba tafiya ka yi ba fa, sai mu yi aiki da wancan hadisi. Kaga kenan ka yi nafilan a gida shi ya fi dacewa. Ana yin walha a gida ga mutumin da bai bar gidan ba, amma mutumin da larura ta sa ya bar gida, to annabi sai ya zaɓi wurin da ya kamata ka yi walha shine masallaci.